Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake shigowa a wannan shirin namu da muka yi wa suna shiri na tiryan tiryan. Shiri ne wanda muke yi da kuma gayyato masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwan da ke kai suna komawa a jihar Zamfara. Idan dai za ku iya tunawa, tsawon wata 4 ko 5 da suka wuce, idan akwai wata magana wadda ta dabaibaye al'ummar jihar Zamfara, shine gano kular gidan wani gidan tsafi da aka yi a nan unguwar Dallato a cikin Gusau, babban birnin jiha, wanda hakan ya janyo hankalin mahukunta, manema labarai da ma masu ruwa da tsaki, inda aka yi ta cece kuce tare da matsa lamba ga jami'an tsaro domin tabbatar da an yi bincike an gano gaskiya hakikanin abin da ke faruwa. Jiya kwatsam sai gashi kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, Barista Usman Nagogo, ya kira taron manema labarai inda ya shaida mana cewa ganwo ya birkice wa dame, domin ko wanda ya kawo asalin a rahoton kular shi wannan gidan ya dawo shine babban matuhumi ko kuma wanda ake zargi da kitsa wannan abun domin wata biyan buƙata tashi, kamar yadda bayanan shi kwamishinan 'yan sanda suka ba da. Wannan abun ya daure ma al'ummar jihar Zamfara kai, domin a yayin da jami'an 'yan sanda ke cewa suna tuhumar wasu, musamman waɗanda suka mallaki gidan da waɗanda ke mu'amala a gidajen, da kuma gayyatar mutum sama ga 20 da wani abu domin ba da bahasi, da tabbatarwa al'umma cewa an tantance jinin da aka samu a ɗaya daga cikin asibitotan da muke da su a cikin jihar Zamfara, kuma an tabbatar jinin bil'adama ne. Sai gashi jiya kuma bayanan kwamishinan 'yan sanda sun saba wa tsarin bayanan da ya a farko. Wannan abun ya kawo rikita-rikita a shafin yanar gizo, al'umma suna ta ba da a ra'ayoyi mabambanta domin cewa rundunar 'yan sanda tamkar ta yi amai ta lashe, bayananta na farko sun ci karo, kuma ta ya za a ce wanda ya kawo ƙara ya koma abin tuhuma? Wannan abun ya samu ga cewa akwai sassarƙiya, kuma mutumin da ya dacewa ko kuma waɗanda ya dacewa mu kawo wannan ɗakin domin tattaunawa shine waɗanda suke masana ne a doka. Yau a wannan ɗakin muna tare da tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, Barista Idris Galadi. Barista, muna yi maka barka da zuwa.
Bello Galadi.
Bello Idris Galadi, muna yi maka barka da zuwa.
Ina karɓa.
Kuma za mu tattauna tsawon minti 50 ko kuma awa ɗaya akan wannan dambarwar da kuma rikita-rikitar ta bayyana gidan tsafi a jihar Zamfara, da kuma irin waɗannan bayanan masu cin karo da juna da kwamishinan rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara ya yi. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin. Kamar farko na gaya muku, suna wannan shirin namu shiri ne da muka yi wa suna Tiryan Tiryan. Mukan kira al'umma su yi muna bayani tiryan tiryan domin bayyana mana abin da ya daure mana kai. Barista, za mu shiga cikin gundarin shirin nan kai tsaye. A lokacin da ka ji cewa an samu bayyana gidan tsahi a jihar Zamfara, matsayinka na lauya, me ka ji ko me ya reaction ɗinka?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kowane ɗan jihar Zamfara, a wannan bayani da aka samu a ranar 7 ga watan 4 na shekara ta 2020 daga bakin shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Na samun wannan gida na tsafi a kusan bai zo ma mafi yawan al'ummar jihar Zamfara da mamaki ba, domin an samu bayanai waɗanda suke da alaƙa da irin wannan matsala ta tsafe-tsafe a lokutan baya. Da akwai matsaloli waɗanda suka fi wannan girma, waɗanda aka samu wasu sassa na Alƙur'ani mai tsarki a cikin shadda, waɗanda aka tabbatar da cewa suna da alaƙa da abin da ya shafi tsafi, wanda kaga kaman ita wannan matsala ɗin da ake magana kaman ɗorawa ne akan waɗancan matsalolin na tsafe-tsafe.
Wancan matsaloli.
So ban yi mamaki ba, tunda na san a halin da muka samu kanmu a mu jihar Zamfara, mun zama kamar wata fitila ta irin waɗannan matsaloli na tsafe-tsafe. Duk duniya mu ake kallo. Abubuwan ma da ba a tunanin za a yi, abubuwan da hankali bai ɗauka.
Aka da cewa jihar musulunci, shari'a musulunci ce.
An waye gari Duk ana ganin su a cikin jihar Zamfara. So kaman kowane ɗan jihar Zamfara, na yi baƙin ciki matuƙa. Sannan a matsayina na lauya, sannan jagora na ita ƙungiyar Bello Galadi Foundation, mun zauna muka yi tunanin irin tamu gudunmuwa da ya kamata mu ba da a wurin shawo kan ita wannan
To amma matsayinka na lauya, lokacin da abin da ya faru, kai a naka mahanga, me ya kamata a ce gwamnati ta yi ko jami'an tsaro da bayyana wannan gidan? Me ya matakin da ya kamata a ɗauka idan har da gaske ana so a bi diddigin abin kuma a gano matsalar?
Kamar kowane laifi, a duk lokacin da aka ce ga laifi ana tuhumar an aikata shi, akwai a hukumomi na bincike kamar irin 'yan sanda ko SSS ko civil defense, dukansu doka ta ba su dama na su yi bincike akan kowane irin nau'i na laifi. So ba bai bani mamaki ba ganin cewa 'yan sanda sun shiga cikin al'amarin, kuma sun nuna cewa ga matakan da suke ɗauka na tabbatar da cewa waɗanda duk suke da alaƙa da wannan matsala ta wannan tsafe-tsafe sun kama su, sun gabatar da su gaban kotu, kuma sun hukunta su daidai da laifinsu.
Amma barista, al'ummar Zamfara sun samu shakku lokacin da aka ga daga bayyanar gidan zuwa kiran manema labarai ƙasa ga awa 5 aka ce gidan ya bayyana kuma an je an ruguza shi. Mutane suna zargin ruguza gidan nan mataki ne na farko na yin balulluɓa ga binciken gaskiya abin da ya faru, la'akari da cewa ma ana tuhumar akwai manya-manyan jami'an gwamnati a cikin waɗanda ake tuhuma da mallakar gidan ko amfani da gidan.
Kasanci ra'ayi kowa da irin nashi, sannan kowa da yadda yake kallon al'amari idan ya faru. Ni a ta fahimta, yana iya yiwuwa akwai balulluɓa ɗin, yana yiwuwa kuma kuskure ne aka samu ta fuskar bincike daga ɓangaren su 'yan sanda.
Ai ba ma fara binciken ba, kawai da bayyana gidan sai muka ji an ce kawai kamin ma a kira manema labarai mun zo mun isko ana ruguza gidan.
Ai shi ne nake faɗa maka. Ai shi bincike ba abu ba ne wanda ake cewa ai ga daga lokacin da ake fara shi. Daga kowace gaba daga Sadda aka fara aikata laifi, bincike na iya ɗaukar gaba daga wannan lokacin.
Ana iya fara.
So misali a ɗauka cewa tunda ai lokacin da aka kira ku 7 ga wata, ai ba 7 ga wata ba ne abun ya faru. Ina ganin 6 ga wata ne abun ya faru.
Eh, da daddare ne abun, da safe kawai muka zo aka ce.
So Kaga baka san iyakacin me ya faru ba na nau'in bincike daga 6 ga wata zuwa 7 ga wata sanda aka faɗakar da ku. Amma dai ni abin da nake cewa shine, watakila saboda ina lauya, ƙwaƙwalwa ta kaga tana aiki irin aiki na lauya, ba irin ba tana aiki irin naka na ɗan jarida ba.
Namu
Ina kallon abun yana yiwuwa akwai possibility na balulluɓa, yana yiwuwa kuma kuskure ne ta ɓangaren 'yan sanda. Saboda
A 'yan sanda ma suna nisa ta gasu cewa ba su suka ruguza gida ba, gwamnati ta ruguza gida.
ba Magana shi ruguza gidan ba.
Na, okay.
Shi magana binciken.
General.
Binciken yadda aka yi binciken da kuma ɗaukan mataki na kiran kuma ku ɗan jarida a sanar da ku abin da ke faruwa, ni a tawa fahimta ya yi kusa da yawa. Ya yi kusa da yawa.
To me ya kamata a yi kai a taka fahimta?
Ni a tawa fahimta, akwai buƙatar su 'yan sanda su yi bincike gwargwadon hali, ya zama sadda za su faɗakar da 'yan jarida abin da ake ciki, ya zama duk abin da za su faɗi gwargwadon hali ya zama sun tantance shi, suna da tabbas a kai. Ai mun rubuta ma shi, sorry, mun yi communique, muka faɗa ma duniya mun Bello Galadi Foundation abin da abin da an ra'ayin mu, abin da muka kallo shine Su 'yan sanda sun yi kuskure wurin bari waɗannan da aka ce ana zargi tare da waɗanda ake zargi da aikata abun, sun yi kuskure da suka bari suka tsere tun da farko.
Kun hidda matsaya, foundation ɗinka.
Tun da maganar da suka faɗa ma 'yan jarida shine da suka zo wurin, mutanen da ake zargi suka tsere.
Na. Wai suna ganin hasken hitilan mota sai suka gudu.
Suka tsere. To tun daga nan muka sa question mark, muka zarge su cewa sun yi sakaci, saboda mu abinda muke ɗauka a matsayinmu na masana doka ba za mu ce an yi balolo ba. Ku da kuke kallon abin ta wata duniya can ta daban, ku za ku ce an yi balolo ba.
Na.
Da mu abin da za mu kalle shi, za mu kalle shi ta idanun da doka take kallon shi.
Na.
To shi yasa muka ce an yi sakaci na barin mutanen nan su gudu.
Su gudu.
Tun da farko ya kamata, la'akari da girman matsalar, ya kamata a yi tsari mai kyau, a san da waye da waye waɗanda suka laƙanci kama mai laifi, ya zama su ne aka tura su yi wannan kame ɗin, wannan samanin.
Na.
Sannan a zauna a yi dogon nazari wani lokaci ya kamata a je. Sannan a zauna a yi dogon nazari in za a je ta ina za a bullo. Tun ai duk hankali bai ɗauka ka ce za ka je kama mutum, ka ce ka je da hitila, ka je da kuma ka da rana ka ce wai kana tunanin wai ya tsaya.
Mai laihi ka haska mai hitila da dare.
To tun daga nan muka ce to wannan ya nuna rashin iya aiki na ita hukumar 'yan sanda. Kuma muka ba da shawara ƙarƙashin shi wannan communique na Bello Galadanci Foundation cewa akwai buƙatar ita hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ƙara zare damtse wurin ba da training ga 'yan sanda, wajen ba su horo da ƙara ba su horo na yau da kullum.
Matsayin da kuka fadda wajen horo, ba da horo.
Wannan ke. Sannan na biyu muka ce akwai kuskure ta ɓangaren gwamnati ita kanta na ƙoƙarin ruguza wannan gidan tun ba a gama bincike ba. Saboda mu a ta mu fahimta, mu a matsayinmu na lauyoyi, akwai abin da ake cewa exhibit,
Wato wani abu da za a dogara da shi.
wani abu kamar hujja.
Shi ne abun dogara.
Yanzu in misali ka ban kuɗi waɗanda misali kai setting up ɗina ka bani corruption misali, sai aka zo aka kama ni da kuɗin na a hannuna. To exhibit na farko da 'yan sanda za su yi amfani da shi bayan ni tawa shaida ɗin da shaidu na waɗannan abu shi ne waɗannan kuɗin.
Shi ne wayannan kuɗin.
Sai an yi marking ɗin kuɗin nan, lambar su yadda take. Sannan in an shekara 100 waɗannan kuɗi, in talauci duk zai kashe duniya ba a taɓa waɗannan kuɗi sai an gama wannan shari'a.
In an taɓa shari'a ta lalace.
In an taɓa shari'a ta lalace, saboda ina exhibit ɗin da ake magana cewa shi ne ake magana an baccin hanci da shi, babu shi, an kashe su. Saboda haka ko waɗanne kuɗi ana ɗauko a ce su ne aka bani, kuma ba su bane. So the same thing da gidan nan.
So the same thing with gidan nan.
So akwai buƙata a ce kafin a ruguza gidan a tabbatar da cewa magana tana kotu, an ɗauki ma kotu an kai ta gidan ta gani, a nuna mata daga bakin inda aka tsaya, inda motoci suka tsaya, a nuna mata daga bakin inda aka ga waɗannan sun tsere. Sannan a gwada mata takardu na hila na gidan cewa na wane ne, na wane ne, na wane. Duk wani abu wanda kotu take son ta ga gidan, ya zama gidan yana nan. Amma in ka zo ka rushe gida, to in ba wata hujja, ba wata hujja, kai da kanka kenan hujjar da kake da ita kwara guda ka rushe ta. So duk ire-iren waɗannan matsaloli mun gaya musu 'yan sanda ko mun gaya mu duniya.
To yanzu abun mamaki jiya sai ga shi abin da Bahaushe ka cewa reshe ya juye mamujiya. Matsalar nan dai wani ya ɗauke ta ƙungurungun, wani ana kiran shi Nasiru, ya koka wa 'yan sanda cewa ga abin da ke gudana a gidan. A matsayin shi na wanda kai rahoto na sirri, sai ga shi jiya an baje shi ga manema labarai cewa ya koma babban matuhumi, domin a bisa bayanan da su 'yan sanda suka samu cewa wannan abin ya kitsa shi ne da kanshi don biyan wata buƙata tashi, sannan ya shigo da 'yan sanda ciki. Lokacin da ka ji wannan bahasin again daga hannun rundunar 'yan sanda, ya kaga abu, ya ka kalli abu?
Shi ma bai yi mamaki ba gaskiya.
Me yasa?
Abin da sa bai yi mamaki ba, kamar yadda na gaya maka, mu Bello Galadanci Foundation, duk yadda baka tunanin muna bin wannan al'amarin, mun bi shi.
Okay.
Sannan mun yi bincike watakila wanda kai ma da ɗan jarida ba kai ba.
Good.
Don tun da wannan abin ya faru muke tsaye cikin al'amarin nan, kuma babu inda muka yi sassafci. Muna meeting ba dare ba rana, muna tattauna da mutane, muna da 'yan sanda da wani duk wanda abin ya shafa, kusan kowa mun yi magana da shi. Sannan bayanan da muka samu tun da farko bayani biyu ne.
Cewa akwai yiwuwar abun nan haka nan yake yadda ake zaton shi.
Cewa ba tsararren abu ba.
Cewa ba tsararren abu ba ne. Sannan akwai masu ganin cewa abun nan tsararre ne, haka aka kitsa shi.
To amma wace magana ta ƙarfi?
A ai ba magana wacce tafi ƙarfi ba ne.
Eh, wai ga bayanan da kuke samu.
Eh, ai ba magana wacce tafi ƙarfi ba ne.
Na.
Ai ya danganta daga ɓangaren da kake kallon ta.
To ku a ina kuke kallon ta?
Mu bayanin da muka samu tabbatacce, ingantacce, mu a Bello Galadi Foundation, shine maganan nan akwai yiwuwar cewa kitsa ta aka yi, shirya ta aka yi, kuma haka ake son ta kasance. Mun wannan bayanin mu a matsayin na Bello Galadi Foundation shi a matsayin To amma tun da magana tana wurin 'yan sanda, kaga ba mu da ta cewa.
shi a matsayin misali. Na.
Dole mu bari 'yan sanda su yi nasu bincike. In bayanin 'yan sanda ya zo daidai da namu tunani, shikenan, walillahi alhamdu. In kuma bayanin mu ya ci karo da na 'yan sanda, mu kuma sai mu je mu faɗa ma 'yan sanda hujjojin da muka samu waɗanda watakila su ba su samu ba, waɗanda ba su.
ya ci karo Akwai yiwuwar za ku yi joining as interested party ga case ɗin kenan?
A ba dole ba ne. Ai yanzu abin da nake ce maka shine
A wai misali, because in sun ci karo da ku kuma 'yan sanda sun ƙi su yi reasoning da ku kila.
A'a, to ai yanzu tunaninmu ya zo ɗaya.
Ok, yanzu ya zo ɗaya.
Yanzu ya zo ɗaya, tun da dama abin da muke tunani, shi yasa ko a cikin communique namu muka ce muna kira gare su kuma muna ja musu kunni cewa wannan aspect na cewa akwai yiwuwar cewa magana na kitsa ta aka yi, su tabbatar sun bincike shi da kyau, don duk abin da yake da alaƙa da mutunci na mutum bai kamata a yi wasa da shi ba, ba abun wasa ba ne.
Wannan ɓangaren
So mun ja musu kunne kuma muka ba su shawara su hukumar 'yan sanda. In ka karanta communique din Na 16 ga wata, mun ja masu kunne cewa su tabbatar da wannan element din na possibility na cewa kitsa magana aka yi, su tabbatar sun bincika.
Na karanta. Ƙwarai kuwa.
Sannan duk binciken da ya kamata mu yi, mu mun yi. Akwai gaba ma da muka fara tunanin za mu haɗa kai da sauran mutane, al'ummar jihar Zamfara masu ra'ayi irin namu, masu son a tabbatar da an yi adalci cikin abin. Mu ba interest mu, ba ruwanmu da kowa.
Duk wanda ta shafa a
Eh, ba ruwanmu da kowa. Duk wanda ta shafa, mu ba abin da muke so dai a tabbatar da cewa duk wanda bai da hannu cikin al'amarin, to kada a sa shi ciki. Sannan duk wanda ke da hannu ciki a hukunta shi daidai da doka, yadda zai zama darasi ga wani gobe ba zai sake irin aikata waɗannan abubuwa na tsaye-tsaye ba.
Masu kallon mu, muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar Bello Galadi Foundation kuma tsohon shugaban ƙungiyar haɗakar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Barista Idris Bello Galadi. Kuma muna tattaunawa ne kacokam akan batutuwan da suke kai suna komowa a halin yanzu a jihar Zamfara, wato batun bayyana gidan tsafi da kuma yadda kusan Hausa ake cewa ganwo ya reshe da dame, domin wanda ya kai karar bayyana wannan gidan yau ya dawo ya zama abun tuhuma. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, da zarar muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shirin. Muna tattaunawa ne kacokam da Barista Idris Bello Galadi. Ku saurare mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online
Kasance da Thunder Blowers Online TV.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu na tiryan tiryan. Shiri ne wanda muke tattaunawa da Barista Bello Idris Galadi. Muna tattaunawa ne kacokam akan batutuwan da suke kai suna komowa dangane da bayyanar gidan tsafi a jihar Zamfara da kuma jawabin manema labarai da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Barista Usman Nagogo, a jiya, inda ya ce akasin bayanin da ya bamu na farko, yanzu bincikensu ya nuna musu wani nau'in bayani na daban. Muna tattaunawa ne da Barista kacokam akan abubuwan da suke tattare da waɗannan maganganu masu cin karo da juna. Barista, idan muka dawo, abun da ya ɗaure ma al'ummar jihar Zamfara kai jiya, in ka bi shafin yanar gizo, shine ta ina za a ce jinin bil'adama ya koma jinin dabba?
Saboda a bayanin farko kwamishinan 'yan sanda ya gaya mana cewa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, a shirin da muka yi a wata tasha ya faɗa cewa an je an auna jinin nan, an tabbatar na bil'adama ne, jini ne ma O negative. Yanzu kuma a jiya suna gaya mana cewa bisa bayanan da suka samu, akasin abin da suka faɗa, jinin nan na dabba ne, a kwata anguwar zama aka ɗebo shi. Ya za a yi a ce jinin ɗan adam da jinin dabba a kai shi a lab na asibitin mutane a testa shi kuma ya dawo ya zama na dabba? Ya ka kalli wagga magana?
Ok, to da yake dai kamar yadda ka sani ni ba likita ba ne, ban san yadda ake tantance jini ba.
Ina magana da yadda hankali zai ɗauka ga magana.
Ok. Ka gani a iya sani na saurari a bayani shi na PRO, police PPRO.
Jami'in hulɗa da jama'a.
Jami'in hulɗa da jama'a, inda yake bayani cewa sun auna wannan jini da kuma sun fahimci cewa lalle jinin mutum ne. Sannan na saurari press release na shi kwamishinan 'yan sanda jiya,
Jawabin manema labarai da yi.
Yawa, inda yake bayani cewa an fahimci cewa wannan jini jinin dabba ne kuma a kwata aka same shi misali.
Na.
So kaga ordinarily wannan magana tana cin karo da juna misali.
Na.
Amma dai abinda nake son ka fahimta shine shi ga al'amari na bincike ba abu bane wanda yake kai tsaye a kowane lokaci, abu ne wanda yake jujjuyawa, yake caccanza. Shi yasa zaka ga misali zaka ji ana cewa interim report na 'yan sanda.
Wato rahoto na farko farko.
Na farko farko.
Haka suke kiran shi.
Lokacin da za a samu wannan rahoton, watakila babu cikakken bayani na yadda abin yake. Ni a ta fahimta, ba ina kariyar su 'yan sanda ba, amma ina son in ba da kafa cewa komai na iya faruwa. Sannan akwai lokutan da ma za ka ga misali bayani ga yadda yake a matsayinka na ɗan jarida, sai ka je gobe sai ka ga ashe ba haka yake ba, an samu wani bayani wanda ba akasin abin da ka bari ga jiya. Shi yasa za ka ko ga abin nan na fuska ta bincike misali, zaka akwai abin da ake cewa additional statement.
Wato ƙarin bayani.
Ƙarin bayani. Za ka zo, mu da muka yi aiki a ma'aikatar shari'a, za ka ga jawabi wanda ake tuhuma ya ba da jawabi cewa ai shi ya tafi ƙarfe kaza ya samu wani ya caka mishi wuka ya mutu, ya ɗauke shi kashe wuri kaza, da shi da wani da wani da wani. Sai gobe kuma sai ka zo ka ga ya yi additional statement, ya faɗi cewa ai wannan abun da ya yi ba da wani ba da wani ba da wani ba, shi kaɗai ne ya tafi ya yi, saboda yana da matsala da wani da wani da wani, shi sa ya sa wani. To kaga abin da aka gaya maku watakila ku jiya ku yan jarida misali, an ce da wani ne da wani da wani da wani, kuma da shi kuka tafi. Kun dawo bayan kun tafi ya sake cewa a kawo mishi takarda, kuma doka ta bashi dama ko so 100 zai rubuta bayani ne a bashi ya sake rubuta.
Eh, amma mu yanzu inda al'umma kansu ya daure shi yanzu a ina, shin yanzu misali idan za a yi aiki da hankali, shin za mu yadda jinin bil'adama ne ko na dabba?
Ai abin da nake so ka gane shi ga al'amarin gaba ɗaya fa, idan kana maganar doka, maganar jini ko ba jini, ko jinin mutum ko ba jinin mutum ba, bai da wani tasiri.
Yana da, saboda maganar tsahi ake yi. So idan
To aka kama mai tsafin, ai baka kama mai tsafin.
Amma an kama kayan tsafin da jini a wurin misali.
To yanzu jini misali, ko kai kana samun jini, ko kai kana samun jini na mutum, ba ana sai da jini ba?
Ƙwarai.
Ana sai da jini, kowa yana iya zuwa ya samu jini ya sayi kuma ya yi abin da yake so da shi. Abin da ke da muhimmanci shine inda misali ana maganar tsahin ne misali, to nan ne maganar shi jinin take da tasiri sosai. Jinin mene ne?
Ana magana tsahi ne barista, kar ka manta, ina zuwa, kar ka manta ga sunayen mutane an rubuta, duk kayayyakin da aka tara zurin nan, ittifaƙan masanan da suka ɗauko, su 'yan sandan suka ɗauka, sun tabbatar musu dukkanin kayayyakin da kyallayen da ƙaho da ƙwarya da tukanen gaba ɗaya abubuwa ne waɗanda ake amfani da su wurin tsafi.
Kai baka fahimci abin ba.
Eh.
Baka fahimci abin ba.
To ya abin yake?
Kuma ina tunanin Fahimta ta ta sha bamban da taka.
Ya abun yake?
Ni abin da tawa fahimta, watakila don ina lawyer ne.
Na.
Shi tunanin cewa ana zargin wane da tsahi abu ne na daban. Tunanin cewa an kama wane, an yadda cewa wane ne ka tsahin nan, kuma ga abin da ya sa ya ka tsahin, ga da abubuwan da kuma yake tsahi, shi kuma abu ne na daban. Yanzu gabar da muke kanta ba maganar tsahin ake magana ba, ana maganar shin tsahin da gaske ne koko kitsa shi aka yi. In kitsa shi aka yi, abin da ke da muhimmanci shine shi wanda ya wannan kicen, abin da yake so kawai yana so ya nuna ma al'umma cewa wane ne ya yi abu kaza, kuma ya ci nasara wurin nuna ma al'umma haka nan ɗin misali. To kaga tunda akwai tankiya wurin ƙoƙarin tantancewa tsakanin shin shirya abin aka yi ko an yi shi da gaske.
Ko ana yi
To kaga dole dole sai an tantance wannan gabat ta shin kitsa shi aka yi ko ba kitsa shi aka yi ba.
So to yanzu ina mahita tsakanin 'yan sanda da asibiti? Saboda har yanzu al'umma suna da interest na sanin yadda hakikanin abin da saka ga yana fasasin shi, abin da ya hijan ra'ayin al'umma. Shin jinin nan da ake magana, duk da kai kana ganin bai da tasiri ga wannan ga gabar da ake, amma yanzu akwai tankiya tsakanin, domin asibitin FMC sun fito sun ce su ba a kawo musu ma jini ba, balle a ce sun yi gwaji sun gano bil adama ne. Amma yan sanda sun ce suna magana tsohon FMC inda Farida take ciki yanzu. To amma yanzu a tsari matsalar nan in za ta je kotu, misali yanzu ai shi report na jinin nan yana cikin abin da za su yi a matsayin hujjoji, wato exhibit irin naku. Now a ina za mu aza matsayin wannan jinin yanzu?
To kai kana maganar idan an kama wanda ka tsahin ke.
Eh, ai yanzu da akwai wanda ake tuhuma.
To ai ba A'a, shi yasa ina ce baka fahimci abin.
To.
Baka fahimci abin ba, dokta.
To ai ka san ni ba lawyer ba ne.
Ka gane, yanzu ba ana maganan a binciken wanda ya yi tsahi ba ne. An riga an gama wannan gabar. Ka fahimta?
Na gane.
Abin da ake magana yanzu shine shi wanda ya kawo maganar, su 'yan sanda sun tafi akan cewa kitsa magana ne.
Daɗin matsayin su kenan yanzu.
Matsayin su kenan. So kaga in haka ne, su 'yan sanda za su kai shi kotu da laihin ya kawo musu magana ta ƙarya
Da kuma ƙoƙarin tara zaune tsaye kamar yadda kwamishina ya ce.
da kuma ƙoƙarin ta da zaune tsaye. Ka gane ko?
Na.
To nan ne kawai magana kotu ta shigo ciki. Amma 'yan sanda ba za su je kotu da magana tsahi ba, ba ita ce gabansu ba.
Ok, kana ganin magana ma ba za ta zo.
Ba ita ce gabansu ba, ai gaba ɗaya ba ta taso ba. Ba ta taso ba. Amma da sun kama wanda ka tsahin, da bincikensu ya nuna musu eh lalle lalle da wane da wane da wane da wane su ne suke tsahin. To da nan ne za a kawo maganar jini, gabatar da jini gaban kotu.
To.
Cewa a auna a gani na mutum ne ko na dabba ne, in na mutum ne ina aka same shi.
Yanzu shi wannan babban wanda aka tuhuma yanzu, jiya in ka saurari jawaban shi, ya kalubalanci 'yan sanda cewa sun mai kazahi kuma suna yunkurin birkice bincike, saboda waɗanda aka kawo tashin farko sun tabbatar da cewa a duk shaidun da suka bai sun ba da shaidu na tabbatar da ikirarin da ya lokacin da kai jawabi, amma yanzu daga sama yana zargin an yi ana son a yi amfani da 'yan sanda a birkice binciken a mai da shi matsayin mai laifi. Ya ka hangi wannan ikirarin na shi Nasiru Mu?
To ni bai ban mamaki ba, saboda kaga wataƙila saboda ina da alaƙa da shari'a, na sha ganin irin waɗannan batutuwa.
Me yasa?
Da kasan likita ne misali da patient ya sha ganin ya sha ganin a mutu, ya sha ganin haɗarin mota, ka zo kana kuka shi bai jin komai.
Da patient ko na accident, haɗarin mota ya sha.
To haka nake jin waɗannan maganganu. Amma dai abin da ke nan har yanzu yana da wata dama guda da zai bayyanar da abin da yake son ya cimma buri kai.
To.
Su 'yan sanda sun gama nasu. Ƙarƙashin sashe na 4 na Police Act, doka ta ba su dama su yi bincike na duk wani abin da ya shafi laifi. Idan suka yi bincike suka fahimci cewa laifin nan ba a aikata shi ba, to daga nan magana ta ƙare.
To in suka ga dama, sorry, to in suka fahimci cewa kuma an aikata laifin, to doka ta ba su dama a ƙarƙashin sashi na 23 na Police Act, suna iya ɗaukar case ɗin nan da kansu su je kotu su gabatar ma kotu, ko kuma su tura ma'aikatar shari'a, ita state ta yi prosecuting case ɗin. To idan kuma binciken su ya nuna musu cewa babu laifi cikin laifin nan, to ɗayan biyu za su. In suka ga dama suna iya watsi da case ɗin nan su kama bakinsu. In suka ga dama suna iya watsi da case ɗin nan kai su kama. Kuma wannan shine abin da ke faruwa ga wannan case ɗin na yanzu. Sun zaɓi cewa ba za su yadda case ɗin kawai ba, shi za su kai shi kotu domin kotu ta hukunta shi. Kaga sun yi abin da ya je daidai da kiran da muka yi musu na cewa su tabbatar da in binciken su ya nuna musu cewa ƙage ne abin nan, to su hukunta duk wanda ya ƙage ne. Kuma mu da muke wannan maganar ba mu san kowa ba ruwanmu, mu ba shi ba ne gaban mu.
daga cikin
Da wanda aka yi ma ƙagen, da wanda ya yi ƙagen, da wanda ake zargi, da wanda ba a zargi, da ma inda gidan yake, duk ba mu sani ba. Mu abin da kawai muke so shine a tabbatar da an adalci cikin case ɗin. To kaga idan misali aka je kotu, su abin da za su kai shi ƙara shine ya yi ƙage, ya yi ƙazafi, ya tada zaune tsaye, ya kawo musu bayanan ƙarya. Dukkanin waɗannan abubuwa suna da dokoki da suke maganin irin waɗannan matsaloli. So in an je kotu, shi ya rage nashi. In still yana da zaɓi biyu: ko ya zaɓi cewa eh, lalle abun nan haka yake, ni na kai masu labari wanda ban tantance, ko kuma ya ce a'a, 'yan sanda su ne ba su fahimce ni ba, ni ba haka na gaya musu. Ni ga abin da na ce musu, ni ban ce, ni ban na ce muku wani abu, ni ban ce muku wani abu, ga abin da na ce muku. Su kuma 'yan sanda ya rage gare su su kawo hujja cewa ba abin da yake faɗi ba ne ya faɗa masu, abin da su sun ka faɗa ma kotu shine abin da ya
Amma a cikin bayanai ne yana magana cewa yara aka ɗauko waɗanda ba su da dangantaka ko alaƙa da wannan matsalar, aka tilasta su suka ba da bayanai domin ɗai a zurma shi.
Shine nake ce maka, ai duka dama ce yake da ita. Shi ɓangare na bincike mataki-mataki ne. Akwai bincike na jami'an tsaro, akwai bincike na kotu. An je kotu, ai ba kotu kama kaɗai za ta yi ta Bincike za ta ita ma.
Daure ba.
Idan misali ya zaɓi ya kare kai ne, yana nan akan magana ta cewa shi fa wurin tsahi ya gani, kuma haka ya kawo, kuma haka abun yake, kuma haka abun yake.
kuma haka ya kawo, kuma bai da alaƙa da shi.
Ka fahimta?
Na.
To kaga nan kotu za ta ba shi dama ya kare kai. Akwai defenses da dama, akwai abin da ake ce defense of justification, akwai defense of good faith, akwai public interest da sauransu. Nan ne zai kare kai ne ce eh, lalle lalle ni na yi imani cewa ana waɗannan tsaye-tsayen a wuri kaza, so wannan magana da na faɗi har gobe ina kanta, kuma shirye nake in kare kaina. Kotu za ta ba shi dama ya gabatar da hujjojin shi. Ne ya gabatar da hujjojin shi waɗanda suka ƙaryata maganar da 'yan sanda suka zo cewa ya yi ƙage, kotu za ta yi watsi da ƙarar. In kotu ta yi watsi da ƙarar, misali ta yi watsi da ƙarar 'yan sanda ke, shikenan sai ya nemi wannan kotun in ya ga dama, ko kuma ya ƙyale ta ita wannan kotun ta yi hukunci, ya je wata kotu ya nemi haƙƙi na malicious prosecution. An kai shi kotu an wahal da shi akan banza.
Bisa zalunci.
Ya kawo case, yana da hujjojin shi, 'yan sanda sun ƙi fahimta ta yi, amma ga kotun su ta fahimce shi, saboda haka yana son a biya shi diya na wannan wahal da shi da aka, kotu za ta biya shi diya. So kaga har yanzu yana da wata dama kenan da zai iya bayyana a kan shi kuma ya kare kanshi kuma ya samu abin da yake buƙata in ya samu sa'a.
Na. To amma yanzu a matsayinka na lawyer, kai ya kake kallon wanga case ɗin zai iya karewa? Ya kake tunani ko kake kallon makoma wanga matsalar?
A'a, to ai yanzu babu mai iya cewa ga
Eh, saboda yanzu an samu tankiya, shi ya ja, jami'an tsaro sun ja, kuma har ya yi ƙoƙarin rusga wasu ciki a gida. To abinda mutane ke kallo, matsala fa za ta ɗaya ce, saboda shi yana magana shirye yake da ya tafi kotu, kuma in ma aka matsa shi akwai abubuwan da zai iya faɗa.
Eh, ba illa ba ne ai. Ai shine nake faɗa maka.
Nake ce maka mataki biyu ne na bincike. Yanzu wannan gabar ta 'yan sanda na abin da ya shahi binciken shin an yi tsahin ko ba a yi tsahin ba.
Na.
An riga an rufe ta, an rufe wannan chapter. Su 'yan sanda ba su da wata magana akan abin da ya shahi bincike na shin an yi tsahin ko ba a yi tsahin ba. Domin sun riga sun kai matsaya cewa kitsa magana akai kuma ba su buɗe ta.
To. To ina isalin gidan wanda aka tuhuma na farko wanda aka rusa shi, yanzu ana iya biyan shi haƙƙin gidan shi, kuma gawa ma zai nemi, tunda an rusa gidanka bisa kazahi misali, yanzu an dawo an ce.
Shi kuma yana da zaɓi biyu.
To.
In ya ga dama yana iya garzayawa kotu, ya dogara ga wannan bayanin na 'yan sanda, ya gabatar ma kotu da hujja ta cewa an ruguza gidan shi ba kan ka'ida akan zargi wanda bai inganta ba.
To amma gawa zai nemi haƙƙi, ga gwamnati ko ga wanda kai za?
Ya danganta, ya danganta.
A lauyance nake magana.
Ya a lauyance a nake ga maka, ya danganta duk wanda ke da hannu wurin rusa mai gida ko wurin ɓata mai suna, domin abu biyu ne: an ruguza mai gida kuma an ɓata mai suna tun an samu sunan shi ciki.
To.
To duk wanda ke ganin ita wannan matsalar ta ɓata mai suna ko ta cuta mai ta kowace hanya, in ya ga dama yana zuwa kotu ya dogara ga wannan bayanin, wannan transcript na 'yan sanda, na press release da shi kwamishinan 'yan sanda ya yi.
Shi kaɗai ya wadatar.
Ya wadatar. Ya gabatar ma kotu cewa an ruguza mai gida ba kan ka'ida ba, 'yan sanda sun yi bincike sun fahimci cewa an cutar da shi, saboda haka yana son akan wannan cutar da shi da aka yana son kotu ta kanso mai haƙƙi. In ya ga dama yana cewa a biya shi gidan shi, in ya ga dama yana cewa a biya shi gidan shi kuma a bashi miliyan 500, in ya ga dama yana cewa a biya shi gidan shi, a bashi miliyan 500 kuma a je ga duniya a wanke shi. Duk zaɓi na shi. In ya ga dama kuma zaɓi na biyu shine yana iya zaman shi ya bari sai shi wanda 'yan sandan suke in ya je kotu, kotu ta yi watsi da sorry, kotu ta yi upholding na maganar 'yan sanda, ta hukunta shi.
suke zargin ya kitsa magana.
Ka gane abin da nake In kotu ta hukunta shi akan kitsa magana misali, to kaga hujja biyu kenan: ga su magana da 'yan sanda suka yi, ga magana da ita kotu ta yi.
Na gane.
Sai ya ɗauka, sai ya je wata kotu, sai ya nemi kotu ya gabatar da waɗannan hujjoji guda biyu, sai ya nemi kotu ta biya shi diya, a gina mishi gidan shi, a bashi kuɗin shi.
Kotu ta biya shi ko ta sa a biya shi?
Ta sa a biya shi.
Kuma wanda aka zargi zai biya?
A'a.
A wani misali in ta koma tabbatarwa.
Ya danganta. Ya danganta. Ai yanzu irin wannan shari'a ai ba kai zaka je ba, dole lauya zaka sa.
Na gane.
Shi lauyan da zaka sa shi ya san dawa dawa zai yi ƙara.
Na gane.
Sannan ya san dami dami zai nema. So wannan ba wani issue ba ne wanda za a ta.
Masu kallon mu, za mu koma hutun takaitaccen rabin lokaci. Muna da tattaunawa da Barista Bello Galadi, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma shugaban ƙungiyar Bello Galadi Foundation. Muna tattaunawa ne akan matsalar bayyanar gidan tsafi a jihar Zamfara da kuma taron manema labarai da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta kira jiya, inda ta karyata a bayananta na farko, ko kuma inda ta saba wa bayananta na farko na cewa a wannan gidan da aka tuhuma a gida ne na tsafi. A halin yanzu ma dai kacokam a matsayin da suke da ita shine wanda ya kawo ƙara na cewa akwai bayyana wannan gidan tsafin ya zama babban matuhumi. Za mu je hutun rabin lokaci. Shirinmu ne na tire-tiren kamar yadda kuka sani. Da mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa, ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Kasance da Thunder Blowers Online TV.
Barkanmu da dawowa a wannan karo na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirinmu dai ne da tiren-tiren, shirin gidan talabijin na yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Muna tattaunawa da Barista Bello Idris Galadi akan matsalar bayyanar gidan tsafi a jihar Zamfara da kuma matsayar da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta fidda a jiya cewa wannan maganar dai an kitsa ta ne domin yunkurin bata wasu waɗanda ake gani shafaffi da mai a cikin gwamnatin nan ne suna. A barista, kusan tattaunawa mu ta zo ƙarshe. Yanzu wannan matsalar an tuhumi cewa gwamnatin jihar Zamfara bata nuna irin damuwa a gwamnatance da ya kamata a ce an nuna ga ire-iren waɗannan matsalolin ba. Duk lokacin gwamnatin da ta gabata, matsalar walakanta Alkur'ani da aka yi ta samu, ana ganin gwamnati bata nuna irin damuwar da ya kamata a ce ba ga waɗannan matsalolin, kuma ana ganin idan aka ci gaba a haka, so ire-iren waɗannan matsalolin za su ci gaba da faruwa, wanda za su iya zama tarnaƙi da kuma matsala ga al'ummar jihar Zamfara. Me kuke gani wai ya kamata a ce gwamnati ta yi na ƙoƙarin magance ire-iren waɗannan manya-manyan laifukan a cikin jihar Zamfara?
To akwai abubuwa da dama. Babba daga cikinsu shine akwai buƙatar a inganta su dokokin waɗanda suke da alaƙa da hukunta wanda aka kama da irin waɗannan laifuka.
Na. Na.
Idan ka duba dokokin da muke da su, ba su da ƙarfin da za su iya hana faruwar waɗannan matsaloli, na farko ke.
Na.
Sannan na biyu, yanayin da muka samu kanmu ciki, abubuwan da ake dogara gare su wurin yin bincike na a tabbatar da faruwar waɗannan abubuwan su ma suna da rauni sosai.
Na.
Domin ai ba ka hukunta mutum sai ka kama shi.
Ƙwarai.
Duk yadda ake zargin ka da al'amari, in ba a kama ka ba, shi yasa Bahaushe ake cewa ɓarawon da ba a kama ba sunan shi Muhammadu.
Muhammadu, ƙwarai ko.
So duk yadda ake son a samar da hukunci mai tsanani ga wanda ya aikata abin nan, in aka wayi gari ba a samar da tsari mai inganci wanda da sauri da hanzari da inganci ya gano waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa, har gobe muna cikin matsala.
To na biyu.
Shine na biyu ɗin.
Ok, na uku. Na san mamu da time, ina son mu ji kamar shawarwari ne na.
Yanzu misali, yanzu kamar misali ita hukumar 'yan sanda ita ce a gwamnatance wadda aka dogara gare ta wurin bincike na laifi kowane iri.
Wajen bincike. Na.
To amma za ka ga saboda rauni na hukumar, misali, za ka ga wani lokaci abin da bai kai ya kawo ba sai ya ɗauki lokaci, kuma da ƙarshe a zo ba a gano komi ba. To duk yadda ake son a hukunta al'amarin nan, idan misali ya kasance ba a gano shi ko an je kotu, wahalar banza ce za.
Wahalar banza ce.
To akwai buƙatar a inganta yadda za a yi wannan binciken. In son samu ne ma a samar da wata hukuma ƙarƙashin ma'aikatar shari'a wata za a yi ta kacokan abin da ake son ta riƙa yi, ire-iren bincike na abin da ya shahi irin waɗannan tsahe-tsahe misali.
Na. To amma ina hukumar Hizba?
A ɗau
Muna da hukumar Hizba a jihar Zamfara. Barista, shin wai me yasa gwamnati ba ta inganta wayannan hukumomin shari'a irin Hizba, irin anti corruption, irin public complaint?
ka gani.
Eh, no, tambaya ce, me yasa ba a yi?
To ya kamata dai a ce ana yi, amma dai tunda kaga sarki goma zamani goma, kowa da abin da yake ba fifiko.
Na.
Sannan ire-iren waɗannan maganganun su ne suke samar da irin wannan tunani ga shugabanni, sai a ce okay, bari a yi kaza, bari a yi.
To wani tasiri kake ganin siyasa take haifarwa ga ire-iren wayannan matsalolin? Tunda yanzu da shi wanda ya kitsa da wanda ma ake tuhuma ya kitsa shi, duk dai ana ganin wata biyan buƙata ce ake so a cimma.
To ai duk ire-iren waɗannan abubuwa na tsafi, ai mahi yawanci daga su 'yan siyasa suke fitowa.
So
Saboda ai wanda misali ba bai da wani buƙata ko bai da wani tsari ko wani tunani ko wani plan na wani abun na haka misali, ba bai kawo magana tsafi. To amma inda ake samun kuskure shine ana limiting abun ga 'yan siyasa. Majority 'yan siyasa ne, amma dai ba su kaɗai ba ne suke irin wannan tsari.
Na.
'Yan kasuwa suna yi, 'yan ƙwallo ma suna yi, 'yan dambe suna yi, 'yan kokowa suna yi, ma'aikatan gwamnati suna yi, 'yan jarida na yi, a lauyoyi ba su.
Yan jaridu na yi, lauyoyi na yi. To daga ƙarshe abin da nake so mu tattauna shine me wace irin wa'anda irin illoli wa'anga matsaloli suke haifarwa ga zaman Zamfara ko kuma ga tasirin zaman jihar Zamfara jihar shari'a musulunci.
Ai wato babban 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 al'amari shine tana zubar da ko suna zubar da kiman mu a idanun duniya.
Me isalin shari'a ma? Na.
In ka dubi yadda ake kallon mu 1999 zuwa 2000, lokacin da aka kaddamar shari'a musulunci, duk inda ka shiga cikin duniya kace daga Zamfara kake, zaka ga ana baka wata kima da wani mutunci na musamman.
Yanzu fa?
Amma an wayi gari yanzu duk inda kake magana aka ce daga Zamfara kake, sai kowa ya juya kalle ka. Abinda ake kallo ko dai Kana da alaƙa da masu satan mutane ko kuma kana da alaƙa da masu wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki.
Yanzu kuma ga magana gidan tsahi.
Duk shi ne abu yana da alaƙa da abun nan. To waɗannan tsafe-tsafe suna zubar da girman mu sosai. Sannan na biyu kuma suna canza tunanin mutane ta yadda mutane za su ɗauka cewa babu abun da ke samuwa sai an yi tsafi.
Subhanallah.
To za a waye gari da wanda bai tsafin da wanda ka yi, za a waye gari kowa yana yi saboda neman biyan bukatu na duniya. Amma idan aka ɗauki mataki a gwamnatance aka hana, to shikenan, da wanda ka yi da wanda ma ke da sha'awar yi da wanda can gaba wataƙila abin zai burge shi, gaba ɗaya sai kowa ya bari, sai a zo a fuskanci abin da shine daidai.
Na. Masu kallon mu, a nan za mu ja akalan wannan tattaunawa da muke yi. Mun sha da tsawon minti 50 muna tattaunawa da Barista Bello Idris Galadi, lauya mai zaman kanshi, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma shugaban ƙungiyar Bello Galadi, gidauniyar Bello Galadi Foundation. Mun tattauna akan matsalar bayyana gidan tsafi a jihar Zamfara da kuma tasirin da taron manema labarai na jiya da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta kira yake da wajen a kai ƙarshen wannan dambalor ta gidan tsafi da kuma wanda ake tuhuma. Barista, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin muka tattauna domin ilmantar da al'umma akan wasu abubuwa da suke da ɗaurin kai.
Na gode ƙwarai, na gode. Na gode, na gode.
A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, ni Anas Sani Anka ke cewa ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.